447, wanda ya yi daidai da 17 ga watan huɗu na shekara ta 2026. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Dai ba manta ba, muna cikin babin az-zuhud da ƙana'a da al'afaf, kama kai, wanda yake mun fara bayanai akan ayoyin farko waɗanda malam ya kawo a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi a hadisan da malam ya kawo na bayanan kamun kai da kuma wadatar zuci da abun da Allah ya baka, kada ka je kana neman haɗama, kana zubar da mutunci wajen neman abun da yake da ka yi haƙuri, in dai rabonka ne zai zo maka. Ya jama'a, rabon mutum duk abun da ya samu fa da ƙarya, in ya yi haƙuri zai same shi da gaskiya. Rashin haƙuri ɗaya ne, in dai rabonka ne an rubuta maka, to ka yi haƙuri za ka same shi ta hanyar halaliya kuma hanya mai sauƙi. A hadisin farko, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس الغني شيني كو ليس الغنى عن كثرة الأرض، ولكن الغنى غنى النفس. A wannan hadisi na Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: laisal ghina an kasratil ard, ba wadata bace yawan yawan properties, al'ard, kayayyaki, properties, kadarori, ba wai shine wadata ba. Walakin gina ginan nafs, abin da ake ce ma gina wadata ita ce wadatar rayuwa. Akwai wani Allah ya bashi kadarori, ya bashi ƙasa, ya bashi motoci, transport, ya bashi estate, ginannun wurare, ya bashi menene, ya bashi menene, amma duka halayyarsa in ka gane shi kamar halin fakiri, bai da wadata ta rayuwa. Allah bai fi da shi da wannan wahala talauci ba, amma ga kadarori kan ya tara kadara kowace iri ga ta Allah ya bashi, amma bai da wadata zuciya. In ka gashi kamar talaka, yadda talaka yake nema fafatakan nema from zero, to shi ma haka yake fafatakan nema, kamar zero yake. Ga motoci, ga kamfanoni, ga gidaje, ga ƙasa fuloti fuloti, ga komi Allah ya bashi na ƙadarori, amma kuma baya da wadatar zuci. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai yawan properties shine wadata ba. Akwai masu properties da yawa, in ka ji su a ko'ina, a ƙasa da sama da communication, suna da komi, kadarori a wurin, amma ba su da wadata irin ta zuci. Walakin gina ginan nafs, abin da ake ce ma wadata shine wadatar rai. Za a ga mai wadatar rayuwa baya da ƙasar, baya da kuɗin cash, baya da menene, amma yana cikin wadata. In ka gane shi kace yana da dubban dubatar arziki, amma kuma baya da wadata ce kawai, ba wani abu. Wadace, wadata kawai ita ce, ba wai wani abu, ba wani abu ba ne, wadata ce kawai. Ya subhanallah. Amma ga wani shi kuma Allah ya bashi komi, babu wadatar kai, babu wadatar zuci, haka kawai. To saboda haka mu kula sosai, wadata ba yawan kadarori ba, ba yawan cash ba. A ce ka mallaki miliyan kaza ko biliyon kaza ko tiriliyon kaza, ko kuma kadarori, kana da kadara a transport, kana da kadara a real estate, kana da kadara a plot ploti kawai haka dai, filaye kawai ko gonaki ko wani abu, ba shi ba ne. Kai, wadatar zuci ita ce ka wadatu da abin da Allah ya baka, haka ake so. Al'arad muttafaqun alaihi, wannan ruwaya Bukhari, Muslim. Al'arad bi fathil ayn warra, al'arad kowane fata gare shi, ain fata, ra fata, arad kenan. Abinda ake nufi da shi huwal mal, shine dukiya, dukiya dukanta. Mun gane ar shi kuma mai sukuni, Ƙaddarori, abubuwan kuɗi dai ga sunan ko'ina baje-baje. Wa in yatihim ardun misluhu ya'khuzuhu awalam yukhaz alaihim mithaqul kitab alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa. To irin wannan Yahudawa haka suke, in suka samu hajar duniya karɓa suke, ko da alƙawalin Allah za a karya ba ruwan ba Yahudi, babu shi ba wannan. Wani Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man aslam wa ruziqa kafafan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya musulunta to ya samu babban rabo. Musulmi ba? Ka zama musulmi? To alhamdulillah, ka rabauta, ka samu rabo a bisa zamanka musulmi. Wa ruzika kafafan, sannan aka bashi arziki mai isashi, arzikin da yake kifayarsa yana isashi. Alhamdulillah, arzikinsa ya ishe shi, abinda Allah ya bashi ya wadata. Kuma da za ka ji musulmi suna wadatuwa, ce kai ni wa abin ga da Allah ya ban ya ishe ni, suna furuci da furucin bakinsu, wani wahalar mi nake, wannan abun ya ishe ni, duniya me kuma duniya. Suna faɗi da kansu, sun wadatu da Allah abinda Allah ya ba su. To bayanan da ni shekaran jiya na irin kamar mutanen da suke zubar da mutunci, na ci shi rabon mutum fa, ko baka zubar da mutunci ba in naka ne za ka same shi, ko ka zubar da mutunci in ba naka ba ne ba za ka same shi ba, ko ba haka ba? Abinda muka yi bayani muka ce wasu malamai suna zubar da mutunci wajen 'yan siyasa, ya kamata su ma su nemi duniyar da kansu. Allah ba zai ba su ba ne? Allah ya ba ɗan siyasa, kai malami kuma Allah ba zai baka ba? Nema ne ba su yi su malamai, shine problem, shine problem. Ba su noma ba su nema, ba wai kowa nake nufi, wasu daga cikinsu. Sannan bayan da ni da shiga wurin 'yan siyasa, ai musulmi ne, ko wani musulmi yana da haƙƙi akan musulmi ɗan uwansa guda shida, ga yadda shi ziyararsa da sauran waɗannan haƙoƙi ne na musulmi. Duk wannan ba illa ka je. Zuwa kwaɗe muke nufi mu, bayanan da muka yi zuwa na kwaɗayi wanda mutane ke magana a kansa, gama garin mutane na magana, wani ya zubar da mutuncinsa wurin wani yana neman kaza yana ne, to irin shi muka yi magana mu. Otherwise ai dan siyasa musulmi ne, yana da haƙƙi gare kana da haƙƙi a kansa, za ka je ka ziyarce shi. Amma ziyarar kwaɗayi, neman kwaɗayi shine muka yi magana a darasin da ya gabata, so mutane su fahimta. Wa rizika kafafan, aka ba shi arziki mai isa. Wa qanna'ahu Allah bima atahu, kuma Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi, ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Mun gane haka? So abin da Allah ya baka, in ilimi Allah ya baka, ka wadatu da shi. Kamar misalin da muka ce mutane suna cewa, waɗanda muke kira jahilai suna cewa ai wanda Allah ya ba ilimi to ya ba shi duniya, ya ba shi lahira. Mutane da yawa suna faɗin haka. To shine muka ba da misali, muka ce wanda Allah ya ba ilimin Ƙur'ani, ya ba shi ilimin hadisi, ya ba shi na fiƙihu, to wannan me yake nema ga wani? Me yake nema kuma? Allah ya ba shi duniya kuma ya ba shi lahira a hannunsa, ko ba haka ba? Wannan shine magana da kuma bayanan da muka yi, amma wasu ba su ji daɗi ba, sun ce ana challenging na malamai. To ba challenging su aka, halayya su ake challenging. Halayya su ba ta malanta ba ce, zubar da mutunci don ka samu duniya. Duniya neman ta ake yi, kai ma yadda ya nema kai ma ka nema. Dama wasu failed student ne, iyaye sun yi sun yi su yi karatu, kai ma inda ka yi karatun da yanzu kana da mukami irin na ɗan siyasa, to sai ka ƙi karatu. Baba ya yi ya yi ya yi ya ƙiya, ya yi ya yi da shi ya ƙiya, sai ya komo sana'ar wa'azi, ita ce mafi sauƙi wadda ake samun duniya a kusa-kusa da ita, sai ya shiga wannan harkar. To kaga in ya zubar da mutunci dole a yi magana, dole kuma a yi bayani. Ba ɗabi'a ba ce ta malamai, kuma shi jahilin da ya yi magana ya san ba ɗabi'a ba ce, saboda haka ya yi magana. Saboda haka mu mutunta kanmu, in Allah ya ba mu ilimi to ya ba mu komai. Sannan duniya ba wurin ɗan siyasa ɗaya ake neman ta ba, a buɗe take, kowa yana iya nema, kuma Allah yana ba kowa yake so. Duniya ce, Ar-Rahman ne shi Allah subhanahu wa ta'ala, yana bayarwa yadda yake so. Mun gane? Saboda haka mu neme ta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan. Wan Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa'atani, summa sa'altuhu fa'atani, summa sa'altuhu fa'atani. Hakim bin Hizam ya ce na tambayi, na roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na roƙe shi, roƙe irin na bani, shi ake nufi da su'al na bani kaza, bani kaza. Yace na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce bani, Annabi ya bani. Na ce ya Rasulullahi bani, ya Rasulullahi ya bashi, ya Rasulullahi bani, kuma ya Rasulullahi ya sake bashi. Ko ba haka ba? To wane ne Hakim bin Hizam wannan wai? Hakim bin Hizam bin Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza. Shi wannan Hakim ɗin, ita mata Annabi da ake kira Hadija, menene sunanta? Alhamdulillah, Hadija bin Khuwailid. Kaji inda Khuwailid ya fito nan, shi ma sunansa Hakim bin Hizam bin Khuwailid. Kaga ita amma shi ce, goggon shi ce. Ka gane alaƙa shi da Annabi? Annabi yake auren Hadiza tun a jahiliya suke tare da Annabi, shi Hakim bin Hizam tun a jahiliya, qabla al-bi'sa nake nufi, kamin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama Annabi suke tare da Hakim bin Hizam a Makka. Shi dan Makka ne, haifin Makka ne. To kaji alaƙar ta Hadiza ita ce alaƙar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zaman Makka, duk 'yan Makka ne. Amma wannan ita ce babban alaƙa ta 'yar uwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana auren goggonsa. Ka gane, kun gane? To sai yasa, amma kuma duk da haka fa yana tare da Annabi, kuma sun yi kasuwanci tare da Annabi a Suqu Hubasha, kasuwancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan Hakim yayi wannan kasuwanci ɗin a Makka a lokacin qablal bi'sa. To amma duk da haka bai musulunta ba fa, sai a ƙarshe ƙarshe musulunta, yomu fatuhu Makka, a ranar ya musulunta, ranar da aka buɗe Makka. Saboda haka cikin bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dakhala dara Abi Sufyan wa huwa amin, to kuma ya ce man dakhala dara Hakim bin Hizam wa huwa amin. Shi ma wanda ya shiga gidansa tunda ya musulunta, shi ma duk wanda ya shiga gidansa, alhamdulillah, ya zama amintacce. To wannan shine, kuma mutum yana cikin mu'ammarin wanda Allah ya ba yawan shekaru, an ce ya shekara kusan 120 shi wannan. Amma kun san wani abu, duka hadisi 40 kawai ya ruwaito, hadisi 40 tak a ruwaya, su ɗaya kawai ya ruwaita. To shine kuma ya halarci yaƙin Badar. To wannan Hakimu ɗin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi baiwa, ya bashi kyauta, ya bashi kyauta, ya bashi kyauta. Summa qala ya Hakim, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ji mana ya Hakim, ji ya Hakim ji, inna hazal mal hadirun hulu. Yace Hakim, lalle wannan dukiya dukiya ce, abu ne green mai kyau shashaf hol kuma mai daɗin gaske. Dukiya tana da daɗi malam, arziki yana da daɗi, fresh, yana kawo jin daɗi arziki. To amma ka sani fa man akhazahu bi sakhawati nafsin burika lahu fihi, duk wanda ya samu arziki, ya karɓi arziki bisa sakhawati nafsin, da girman rayuwarsa, ba da wulaƙanta rai ba, ka gane, ta hanyar da ya kamata, ka gane, ba zubar da mutum, hanyar mutunci a bisa mutunci, an baka ka wadatu a mutunce, babu ƙaramin ƙaramin ƙaramin, shine sahawa a mutunce. Kaga shi ya ce ƙaramin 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 fa har sau uku, kaga ba mutunci a haka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai fada, ya ce duk wanda ya karɓi dukiya a bisa mutunci, to za a yi mai albarka a cikinta. Wa man ahazahu bi ishrafi nafsin lan yubarak lahu fi, wanda kuma ya karɓe shi ta hanyar leƙe-leƙe, ba ni mana, ai sauran kaza, ba ni mana, ina da uzurin kaza, ƙara mini mana, ai bai isata, ina da kaza kaza kaza, kana dai tatallu'at, kana ɗaga rayuwanka, kana cewa kana da kaza, kana da uzuri kaza, ai bai isa ka, akwai kaza, akwai kaza aka. To duk wanda ya karɓi dukiya ta hanya haka ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce lan yubarak lahu fi, Ba za san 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 ba za a yi mai albarka. To me amfaninsa? Zai ce ya sha, ya yi fitsari, ya yi kashin, shi kenan, amma albarka kan ba zai samu ba. To ina hus? To sai yasa kake ganin irin kuɗaɗen da maroƙa suke samu, za su ci su ci amma ba albarka. Wani in ya samu irin wannan, to ya samu jari. Domin wani maroƙi wa gida ake bashi, wani maroƙi mota ake bashi, wani maroƙi miliyoyi ake bashi, amma ba su da albarka, ba su da. Ba sai kun kama suna ba, kaka ce wai maroƙin garin ku, maroƙa suna suka tara, wasu manya ne, wasu waƙa suke roƙo da ita. Ka gane? Ba wai kake ce maroƙanka na wurin ɗaurin aure irin waɗannan, a'a, akwai manyan maroƙa kai ko da waƙoƙi suke roƙa, da waɗannan masu waƙoƙi. Yanzu akwai wani mawaƙi da cikin mawaƙan nan na matasa na Kano, ya ce shi in wani ya ce ya ba wani miliyan 150, mawaƙi ne, ya ce in wani ke ba shi ba ma na ƙasansa, in ya ce ya ba wani miliyan 150, ya ce ba za a yi ni rana ta faɗi ba face sai ya ba da miliyan 150 ɗin nan. Mawaƙi ne, maroƙi ne, ya ce sai ya ba da miliyan 150 ɗin nan, kuma ba da wata hanyar abinci sai wannan waƙa. Ka gane, kun gane ko? To saboda haka dukiya tana da daɗi. Annabi ya shaida, ya gaya wa dukiya tabbas tana da kyau, tana da daɗi. To amma duk wanda ya karɓe ta ta hanyar da bata kamata ba, za a yi mai albarka ba. Wanda ya karɓe ta ta hanyar da ta kamata, to za a yi mishi albarka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba, sai ya zama kamar mutum da yake ci baya ƙoshi, yana ci baya ƙoshi. Kuma haka duk in ka dibi mawaƙa, maroƙa, duk haka suke, suna ci ba su ƙoshi. Ko nawa ne za su lalace, za su ci su sha, su yi riga, su yi manyan gidaje, su yi menene, amma ba albarka, abun bai wanzuwa, nan take ya ƙare, gobe a je neman wani. Haka abun yake. Wal yadul ulya khairu min al yadis sufla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Hakim, duk wasiya ne gare mu, umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama ne gare mu dukan mu. Ya gaya masa cewa me? Yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannu babba yafi hannu ƙarami. Hannu mai bayarwa shine na sama, kaga hannun mai karɓa shi ko ƙasa yake, ko ba haka? Kuma hannunka yana sama, kai da kake bayarwa haka, shi kuma sai ya sa hannunsa a ƙasa haka. To hannunka shine uliya, saboda kai ne mai bayarwa. Subula shine wanda ake ba kaskatacciya hannu kenan. Saboda haka ne sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul uliya khairun min al yadis sufla, hannu babba yafi hannu ƙarami. Salawatullahi wa salamu alaihi. Annabi ya gaya mana gaskiya, saboda haka mu ɗauki gaskiya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hannu babba ka bayar, hannu ƙarami shine mai karɓa. Qala Hakim, Hakimu kawai ya ji wa'azi sai ya ce, faƙultu ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mai wa'azi, kuma wa'azi ya buga shi sosai. Ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi, ya ce na rance da wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza ahadan ba'daka shay'an, ba zan sake tambayar wani wani abu ba bayan ka ya Rasulallah. Bayan ka ba zan sake cewa wani mahaluki ya ban wani abu ba, ba zan karɓi kayan kowa bayan wannan kayan. Na ji wa'azi, na gamsu ya Rasulallah. Haka ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga mu karɓan mu ga nasiha ba irin wannan ba ne. An yi mai nasiha, ya karɓi nasiha, ba zai ce to ka san halin da nake ciki ba, tunda ka ga na ce a bani, ka san abin da a baya, ka san menene, ka san menene. Eh, wannan ta'alilat wa ma yu'allil ala rasul, kawai yana karɓa ne, shi ya karɓa. To saboda haka ya ce ba zan roƙi ba, ba zan roƙi wani ba, ba zan tambayi wani ba bayan ka ya Rasulullah, abadan, hatta ufara duniya, har sai na rabu duniya, na rabu da duniya. Kuma haka abun ya faru, haka abun ya faru. Bai roƙi kowa ba har ya rabu da duniya, kamar yadda za mu gani. Fakana Abubakar radiyallahu anhu ya da'u Hakiman liyutiyahu al'ata. Lokacin halifancin Abubakar, lokacin da ya zama khalifa, duk zamansa khalifa ba ya kira shi domin ya bashi haƙƙinsa, amma sai ya ƙiya. Fa ya aba an yagbal minhu shay, ya ƙi karɓar komi gare shi. Mun gane? Har ya yi halifancinsa ya ƙare, Hakim bai sake karɓar wani abu ba, ya wadata. Summa inna Umar radiyallahu anhu da'ahu li yu'tiyahu. Sannan Umar kansa shi ma lokacin halifansansa ya ce ya Hakim, zo ga haƙƙinka.
Shi ma ya ƙiya. Fa'aba an yakbalahu, ya ƙiya karɓa abin da zai bashi. Faƙala ya ce, ya ma'asharar musulmin, sai Umar ya ce, ya ma'asharar musulmin, ya ku jama'ar musulmi, ushhidukum ala Hakimu anni a'ridu alaihi haqqahu allazi qasamahu Allahu lahu fi hadha al-fai. Umar ya ce, ya jama'ar musulmi, ina shaidar da ku akan Hakim, haƙƙin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya ce a bashi na fai. Mun gane ma afa Allahu ala rasuli. To wannan fai'u din, ya ce ina shaidar da ku haƙƙin Hakimu wanda Allah ya ce a bashi, to Hakimu ya ƙi karɓa. Fa ya aba an ya kuza, gashi ya ƙi karɓa, ya ƙi ya karɓi abinsa. Saboda ku shaida ni dai na bashi, amma ya ƙiya. Falan yarza Hakimun ahadan minan nasi ba'da nabi sallallahu alaihi wa sallama hatta tuwfi. Mai ruwaya ya ce, rawil hadisi ya ce, shi kansa ya ce me? Ya ce Hakim bai taɓa karɓar wani abu ko roƙon wani abu wajen wani mutum ya rage masa dukiya ba har Hakimu ya bar duniya. Bai taɓa ba. Tun daga wannan wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi. In ka karɓa da girma da mutunci za a yi ma albarka. In ka karɓa ba girma ba mutunci, ka zubar da mutuncinka, to ba za a yi maka albarka ba. Daga nan ya ce, ya Rasulullah, ba zan sake tambayar wani wani abu bayan ka. Kuma haka kaga ya cika alƙawalinsa ko? Bai karɓa ga Abubakar ba, bai karɓa ga Umar ba, bai karɓa ba har ya rasu. Kuma ya rasu lokacin Mu'awiya ne, bayan Usman Ibn Affan ya rasu, domin ya rasu shekarar hijira tana da 54. Kaga lokacin Mu'awiya tun Abi Sufyan kenan. To saboda haka kaga bai karɓi kowa ba har Allah ya karɓi rayuwar shi. Muttafaqun alai, wannan hadisin Bukhari Muslim suka ruwaito shi. Yarza bira summa zai summa hamza. Menene yarza? Ai lam ya'khuz min ahadin shay'a, bai karɓi wani abu ba daga wani mutum, bai karɓa ba, bai karɓi wani abu ba daga wani mutum, shine yarza. Wa asalu irrus, abin da asalin wannan kalima ta rus an-nuqsan, shine ragewa, wato bai taba rage ma wani dukiyar wani ba ta hanyar karɓar wani abu gare shi. Kana dukiya na baka 10,000, ai ka rage ko ka rage min wani abu, to bai taba yin haka ba tun alƙawalin da ya ɗauka, ya ce la arza ahadan ba'daka ya Rasulullah, bai taba kuma karɓar wani abu bayan ya Rasulullah, bai taba ba. Ai lam yanqus ahadan shay'an bil ahz minhu, bai rage ma kowa ba ta hanyar karɓar wani abu ga wannan mutum. Wa ishrafu nafs, abin da ake nufi da ishrafu nafs shi kuma tatallu'aha wa tama'uha bi shay, shine tatallu'un nafs, shine leƙe-leƙe, leƙe-leƙe don ka samu kaza, don ka samu kaza, shige-shige don ka samu kaza, don ka samu kaza, to shine ake nufi. Wa sahawatu nafs, shi abin da ake nufi da sahawatu nafs shi hiya adamul ishraf ila shay, shine kada ka daga kanka zuwa abu, kada ka daga, kada ka yi leƙe-leƙe, shige-shige, kada ka yi wannan. Wa tama'u fi, kuma baka tsammani a cikinsa, ba ruwanka ko ka samu ko ka samu, baka da kes da wannan harkar dai ta leƙe-leƙe da shige-shige, baka wannan shige-shige. Walun balati bihi, ko kuma ka kula da shi, baka da wannan, kai kanka kawai juye yake a waɗannan abubuwa ne. Washara, kuma baka daga kai kana neman kwaɗayi a wajen masu wannan abubuwa ɗin. To wannan shine hadisin Hakim bin Hizam. Kuma da yake lokaci yayi da shi muka zo ƙarshen darasin namu na yau, sai a wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.